Shugaban ƙasar da mari. Wai wai to kaga dan Allah, idan shugaban ƙasa ma ya zama banza, za a kwalfe shi da mari. To ai duniyar marasa da'a ce ko ta masu da'a? Ta wanda bai biyayya ga Allah da manzon Allah ba, bai san darajar uwa ba da uba, in yi wannan abu za mu tsaya muna mamaki ne? To ni abin da nake son yi kira a nan, dukan ƙasashe na musulmi na duniya, wancan jagwalgwalo na Faransa, kada mu sha ruwan kulawa game da shi. Watakila a ciki akwai farfaganda. Yawa, idan suna son su cin ku kashe kajinku, sai a nuno muku Ingila ko Faransa ko Amerika, sai a ce kaji sun harbi da mura tsuntsaye, ga su ana ƙonawa a Faransa, pap, ana sa musu wuta. Ba can ake nufi ba, ku ake son ku ƙona naku. Kuma an taɓa yin hakan ko ba yi ba? Nan babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria, na taɓa wuce 'yan kaji ko kanari babu, wai mura tsuntsaye. Sun yana baƙin ciki, sun ga mutanenmu sun fara kiwon kaji, za a fita daga dogara da kawo yankakkiyar kaza ko mushen kaza daga Turai. Da suka gama fara, mutanenmu sun fara kiwo, sai suka ce yawa mura tsuntsaye. Sai aka zo aka biya wasu kuɗi, sai a dannawa gona kaji wuta, sai a ce za a baka miliyan kaza, ƙone naka, ka ce mura tsuntsaye. Amma daga ina aka faro? Ina ake so a ƙona kajin? An taɓa hakan ko ba taɓa ba? To marin shugaban ƙasa ni ban yadda ba. Dalili kuwa, tsakani da Allah, cikin Turawan mulkin mallaka akwai Ingila ko babu? Akwai Faransa ko babu? Akwai Portugal ko babu? To ka ce ba su san mulki ba? Ka ce ba su san security ba? To sai aka tara maka 'yan wa'yansu talakawa, sai aka ce wai ga shugaban ƙasan yana tafa da 'yan wa'yansu mutane guda, sai fito a guje a guje a guje, sai ya je wai yana ba da hannu. To kai ina bin ka bashi, ina social distance? Mun ga ka miƙa wa talakanka hannu, ina social distance? Ina social distance da kuka ce kar a yi hannu? Ko ba su faɗa ba? An shekara 10 da maganar. To farfaganda ce a guri na ba. Kuma ranar da ya je a guje ɗin na kun gan shi da takunkumi? To ina takunkumi? Ku lura, ya je ya yi musafaha, sun ce kar a yi sai da gwiwa hannu, sai ya je ya riƙe shi, sai ya kwalla marmari. Farfaganda ce ni a gona. Abin kuma da ake so kamari naka shugaban, sai a ce an yi ma a Faransa. Kuma wa'yansu sun ce har wa'yansu sun yi suɓul da baka, wani ya ce in za a mari shugaban ƙasa wane zai ba da miliyan 10. Kun ga abin da ake so a yi kenan. Magana ɓoye ta fito. Idan sun ce sun kwalfe shugabansu na mari, to su marma ƙafar Kano so suka jiyo. Kar mu shiga wancan layi. Farfaganda ce. Zaman lafiyanmu da daraja shugabanninmu ya dame su. Suna son ɗaya mari uba, suna son talaka ya mari shugaban ƙasa, suna son talaka ya mari gwamna, suna son talaka ya mari mai anguwa. To masifarsu ta ƙare a kansu. Kar ku yadda da wannan magana, farfaganda ce wo.
Haka ba? So suka ce ba a hannu ba, kuma ran da suka ce yanzu an dawo ana hannu, sai aka ce to ga shugaban masu haɗa hannu ya yi hannu da talakansa. Ina social distance ɗinka? Ta kun ga muna bin su bashin amsa. Yawa, kakku yadda da wannan farfaganda ce. Ya al'ummar mu ta musulunci, kan mu sha ruwan kulawa da ɓarnar Bature da ta Yahudu. In ka ji ya dankara muguwar magana, ku yake son ku lalace. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mu ga girman mahaifanmu, mu ga girman shugabanninmu, mu ga girman yayinmu, mu tausaya wa ƙannanmu. Shugabanni, ku tausaya mana mu talakawanku. Malama, ku tausaya mana mu almajiranku. Mu ma almajiran, wanda ya zo ɗaukan karatu wajenmu, mu tausaya mar. Yahudu daban, mu daban. Walan tarda ankal yahudu.